بسم الله الرحمن الرحيم.
To amma duk wani misalin da kake buƙatar sa kai wanda zai taimaka maka wajen yin imani, to sai da Allah ya buga maka shi a Qur'ani. Sai Allah tabaraka wa ta'ala wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Allah yana buga mutane misalai domin shi dan adam din ya fahimta kuma ya gane. Kenan duk abin da dan adam yake buƙata a Qur'ani sai da aka masa bayanin sa. In dai kana buƙatar sa, Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya maimaita to ana buƙatar maimaicin sa. Duk kuma abin da kaga an fata ɗaya, to iya ɗayan ake buƙata gare ka in dai kana da tunani da hankali. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala kita shi a Qur'anin an ba da ayoyinsa ne li qaumi yatafakkarun, ga masu tunani ne. Inna fi zalika la ayatin li qaumin yatafakkarun, ayoyi ne ga mutum mai tunani. Wa ma ya ali wa ma ya aqiluha illa al alimuna, ba masu hankaltar Qur'ani sai masu ilimi. Shi yasa shi Qur'ani in kai jahili ne a shi yasa wani abu ayoyin sai a ce wannan ayoyin an yi su ne li'ulil albabi, ga intellectuals, ma'abota mai kwakwali. Shi yasa mai hankali shi aka kawo wa Qur'ani, wawa ba na shi ake ba. Wani zai ce to ya sauran wawayen za su yi? Shi to ai Qur'ani ya hana ka zama wawa ne. Idan duk da sauka alqur'anin kana nan a wawanka, to ba da kai ake ba. Shi yasa duk mutumin da ya riko ya san alqur'ani kuma ya san farkonsa ya san ƙarshensa ya kuma fahimci alqur'ani, ba zai taɓa zama wawa ba. Duk inda yake magana za a san da mutum ake magana da shi. Ba ka buƙatar sai ka wani dogon ilimi ka zama professor ka zo gaban intellectuals ka yi magana sai respected ɗinka, in dai ka san alƙur'ani kuma ka fahimce shi. Matsalar da muka samu shi ne mafiya akasarin mutane ma a baya ilimin ƙur'anin ya kubce tuntuni, kawai haddasa aka da haka sai ya zan ba sa iya competing da masu ilimi na wasu ɓangarorin in sun zo gurinsu. Na sha kawo muku maganganun da wani Professor Olubimi ya faɗa a cikin littafinsa da muke kira da suna Nigerian Heroes. Na ce ku je ku nema, ƙaramin littafi ya shi Nigerian Heroes, kuma ba ma musulmi ba ne, yake bayani akan wani wai Dr. Herbert Battersby, dan CMS missionary, 1891 da ya hau kan abin nan yake wa mutanen Lagos bayani, kiristoci, yake cewa ya fa fahimci kiristocin nan. Ya ce ku fa duk abin da bature ya zo kuke kwafa. Ya ce farkon zunubin da Banu Isra'ila suka yi shine ƙoƙarin kwafar civilization na mutanen Misra. Ya ce ba ku kalli along the coast of the Niger there are Mohammedans who are well educated in their own ways. They despise Englishmen and English vice in Englishman, and they can argue on any intellectual issue brought before them. Ya ce they are respectful and respected. 1891, amma yanzu an kira ku jahilai. Ku gane yanzu an ce shi kanshi jahilci is a northern phenomenon. Jahilci northern phenomenon ne, talauci ma northern me phenomenon. Kuma wallahi ba ƙarya ba ne, wallahi ba ƙarya ba ne. Yes, akwai abin da aka sake ai. Bari dan bar in dawo da ku baya ne, ku koma ba ku san laifin da kuka yi ba ko? Dan arewa bai san laifin da ya ba. Problem ɗinka shine kullum ka ƙi yadda kai ka yi kuskure. Amma ina ne ya kamata ya zama fountain of knowledge? Sokoto. Ina ne ilimi ya fara yaɗuwa a Najeriya? Kan Sokoto Caliphate. Ga rubuce-rubuce an yi. Could you believe Beverly, wata mata Beverly ne, ita ce ta iya fara tattara littattafan Nana Asma Bintu Usman bin Fodio. Mace ce ta rubutu kuma a field da dama. Ka dinga ɗauko littattafan Nana Asma yar Usman ɗan Fodiyo. Ta yi rubutu akan fanni na medicine, ta yi akan fanni na history, ta yi akan fanni na public admin, ina fata an fahimta, ta yi kuma akan fannika da dama da kuma ɓangarorin addini. Mace 200 years ago, a lokacin a wata mace a Najeriya ta iya rubutu in banda Sokoto Caliphate. Amma an ci gaba. That's the problem. A kanmu gaskiya mana. Yanzu bari in tambaye ku, Sokoton yanzu ana bayanin ilimi, ko na addini ne waya addini, ko ilimin addini, ko musabaka wa sharaban su ci in ma sun taba ci. An faɗi. Mu faɗa kanmu gaskiya, mun ki faɗa kanmu gaskiya ne. Sokoto da ilimi aka san su, amma suka faɗi. Muka koma Kano. Tun da can ai center ce ta commerce, haka ne tun history, yanzu haka take. An bar ku da dilanci. Faɗa kanmu gaskiya, wallahi Kano kaf dillalai ne. Kamfani ina ka da kamfani yake? Wani kamfani kuke da shi a Kano? Me kuke da shi? Nothing. Sai dai a kera abu a Lagos ko a kera abu a Ogun, kan nan a ɗauko a kawo Kano, ɗan Kano ya sayar a matsayin sa na dillali.
To shi da nake ce da kai, ka saki abin ne. In ka saki abin, shi kenan. Ai mu faɗa kan mu gaskiya, we failed. Yau ya kamata a zo a ce a yanda Kano take a yanzu, dan Allah wa ya san da wani Lagos a tarihin kasuwanci 200 years back? Yanzu cinikin da banki ɗaya yake a Lagos ya fi cinikin da duk bankunan Kano suke yi, kuma su manyan ba sa faɗa mu gaskiya ne. Na ji wani na cewa dan bai sawa ne mai kuɗi ne ya ƙi zuwa establish a Kano. Me zai establish a Kano? Me ake ana business a gurin ne? Ba a yi, dillanci ake yi, a ƙera omo a kama ka sayar. Amma tun yaushe aka fara samun industries a Kano? Hide and skin, tuntuni industry din yana nan 100 of years. Dyeing, inda ake dyeing din abubuwa, mu ce da kai inda ake tsarin ta, tuntuni shekaru ɗaruruwa yake a Kano ana yi. Amma sai aka yar ilimi a Sokoto. Yanzu ku dubi littattafan Abdullahi Gwandu. Sai fa kwanan nan, Allah ya saka Sarkin Musulmi da alheri, sai kwanan nan Sarkin Musulmi ya yi ƙoƙari ya ga a tallafa ta hanyar ibn ina ganin Sokoto State ko University of Sokoto. Aka yi ƙoƙari aka tattara ne littattafan Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello da Ibn Fodio da kuma ina kallon Nana Asma. Shi ma kaɗan aka samu. Kuma ka shiga cikin, wallahi malam, barin tambaye ku na akwai ranar ina karanta littafin Abdullahi Gwandu akan irin ethics na likita. Na karanta shi, sai na tashi, sai na tafi za a yi induction ɗin ko likitoci ne a can wannan ina NAF base ɗin nan, wannan NAF base da yake hanyar Kado, NAF Conference Center da ake. Sai na je gurin na MDCN, Medical and Dental Council Registration of Nigeria, sun kirawo abin nan za a zo. An kira wani likita yana musu bayanai. Wato da yake ta bayani, kasu mai ke farta, sai na jin da kasan littafin sai yake kwafi kawai, daga kwafi yake, tuntuni shi mai ya gama. To yet amma ɗan arewa zero. To abin da nake faɗa shi ne, a wancan lokacin 1891, Bature kuma medical doctor ne, Dr. Herbert Battersby, medical doctor ne, 1891 yake cewar mutanen arewa, ya ce ku je gudu, ya ce suna nan da iliminsa a irin tsaro. Ya ce ɗabi'ar Bature ba ta burge su, halin Bature da yanayinsa ba ya burge su, sun yi despising ɗinsa, kuma they can argue on any intellectual issue brought before them. In ka dace da kai argument, ba abin da kuke kwanan nan ba. Kun san argument, muna cewa intellectual confrontation of issues. Ka faɗi magana, in duba abin, in kawo dalilai na, kai ma ka faɗa, in kawo dalili. Shi muke kira argument. Masu ilimi, ba ƙarya kake ba, irin wanda muke na 'yan siyasa na layi. Kaga wannan sunansa abin da aka haramta maka yi kenan, musu. Shi yasa manzala zama nake cewa na lizumta aljanna liman tarakal mira'a walau kana bi muhiqqa, wanda ya bar musu ko yana da gaskiya. Domin shi musu baya revealing din truth, domin ba argument bane, amma intellectual argument. Ya ce suna yi any issue da ka kawo musu, ya ce za ku yi. Ya ce they are respectable and respected. Yake gaya wa mutanen Lagos, just in 200, in less than 200 years abin ya mai, just 1891 to the just 100 plus, yanzu abin ya juye upside down. Ina fata an fahimta. Ilimin ya sauka. In muna bayani akan ilimi, kana buƙatarsa.